Shin kana cikin mutanen da network yake wahalarwa, musamman a irin wannan lokacin da MTN da Airtel gaba ɗaya network ɗinsu yake rawa? Ka yi amfani da wannan hanyar da zan gaya maka domin ka gyara wannan matsala. Wannan hanya ba kowacce ba ce sai hanyar amfani da airplane mode. Hanyar da za ka yi amfani da wannan hanya ita ce ka shigar da wayarka cikin airplane mode, ka bar ta ta yi kamar sakan 10, sannan ka cire. Wannan yana taimaka maka gurin refreshing network ɗinka. Bambancin wannan hanya da hanyar da muka sani ita ce, mostly idan muka tashi saka wayarmu a airplane mode, muna saka ta muke cirewa, wanda wannan lokacin bai isa ya bar wa airplane mode damar da zai yi refreshing network ɗinka ba. Amma in ka bar shi sakan 10, kamar yana nuna ka kashe wayarka ne ka dawo da ita completely kashewa, ka dawo da ita, wannan zai ba da damar cikakken restoring wannan network a cikin wayarka. Ka yi amfani da wannan hanyar duk lokacin da kake samun wahalar network. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ina so ka danna min like, sannan ka yi sharing ɗinsa zuwa ga wanda ka san yana yawan ƙorafin cewa ba shi da network, ba shi da network, ba shi da network. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing. Idan kuma page ɗinmu ne, muna so ka yi following mu kai tsaye domin duk sanda muka sauke sabon shiri ya sauka a cikin wayarka. Mun gode.